إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya kaddara tattaruwar mu a wannan masallacin na Masjid Da'watul Irshad domin ci gaba da wannan littafin mai albarka na Sunanu Abi Dawud. A yau muna 31 ga watan Sha'ban, in kuma an ga wata muna daren ɗaya ko? An ga wata ne? Akwai tabbacin an gan shi? To, in an gan shi muna daren ɗaya ga Ramadan, hijira daga Makka zuwa Madina 1446 a shekara ta 2015 miladiyya. Wannan shine darasinmu na huɗu a cikin jeren giyan darussukan da muka fara na wannan littafin mai albarka. A yau, in ba manta ba, har yanzu muna a cikin kitabu siyam, wanda mun fara da shi ne sakamakon muna a cikin lokaci na azumi. A yau za mu tashi babun fi rajuli yasma'u nida'a wal ina'u ala yadihi. Kafin mu ci gaba, taken karatunmu na yau shine la tarkananna ila al-mira'i fa innahu ila sharri du'a'un walil ghayyi jalibu. Wani kuma yake cewa kunna ala dinin fa farraqana tulul mira'i, kunna ala dinin fa farraqana tulul mira'i wa khaltul jiddi bil lagwi. Na farkon yake cewa dukkaninsu suna bayani ne akan gardama, suna bayani ne akan munin gardama. Na farkon yake cewa la tarkananna ila al-mira'i fa innahu ila sharri du'a'un walil ghayyi jalibu. Yace kada ka dogara da yawan yin gardama, domin ita gardama mai kira ce zuwa ga sharri, mai jawo ɓata ce. Gudan kuma yake cewa kunna ala dinin fa farraqana tulul mira'i wa khaltul jiddi bil la'ib. A can da mun kasance akan addini tsayayye, akan tafarki guda, gardama da cakuɗa wasa da gaskiya ta batar da mu, ta kawar da mu daga hanya wadda take ta gaskiya tsayayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice wannan yana nuna munin gardama, kuma wannan yayi daidai da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana za'imun bi baitin fi rabadil janna liman taraka al-mira'a wa in kana muhiqqan. Ni ina lamuni, na yi lamuni, ina tabbaci da gida a farkon aljanna ga dukkanin wanda ya bar gardama da shayayya, ko da ko a ce da gaskiya, ko da ko a ce shi ke da gaskiya. Ina wannan hadisin me yake nunawa? Ashe gardama ma ko kai ke da gaskiya ba ta da amfani, musamman gardamar da ka fahimci cewa ba ana yin ta ba ne don neman gaskiya, ana yin ta ne don son zuciya ko kuma da jahilci a ciki. Shi yasa al-Imam Shafi'i yana da wani kauli yake a nasa yake cewa ma naza'tu jahilan illa ghalabani. Ban taɓa yin jayayya da gardama da jahili ba face ya rinjaye ni. Dan me yasa aka ce masa dan me yasa? Yace dan shi jahili zaka jawo masa aya, ka jawo masa hadisi, ce bai yarda ba. To bayan ka jawo aya da hadisi, wace irin kuma yarda ce kake nema? Wannan shine kenan. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani dukkanin inda ya ambaci gardama da jayayya yana munanta ta ne. Wuri guda ne kawai Allah ya ce ka yi jayayya, amma inda gaske za ka yi, wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan.
Kada ku yi jayayya da ahlul kitab. Allah ya ce kwata kwata kada ku yi jayayya da su, sai in dai da abin da yake mai kyau ne za ku yi jayayya da su. Ma'ana sai in kun fahimci dan gaskiya ne suke jayayya. Jayayya tana jayo bata. Ko kana akan gaskiya, in ka cika yawan gardama sai ka gani daga ƙarshe kaikin kanka ka fara ma kwankwantan gaskiyar taka. Shi yasa nake ba da shawara ga ɗaliban ilimi, musamman wanda suke a ƙasa-ƙasa a fagen neman ilimi, kada ku bata lokacinku a cikin jayayya da sauraron masu jayayya a addini. In kai haka za ka sa ma kanka shakka a addini, kuma ba za ka samu ilimi mai amfani ba. Duk wanda ya bi hanya ta 'yan jayayya, ƙoƙarin sauraron jayayya, to ba zai taɓa amfanuwa da ilimi mai amfani ba. Allah ka ba mu ikon nisantar jayayya in ba a cikin abin da yake da amfani ba. A yau za mu tashi babun firrajuli yasma'u nida'a wal ina'u ala yadi. Babu mai bayani akan mutum ne ya ji kiran sallah kuma ga kwano yana a hannunsa na suhur da yake yi. Ana nuhin a nan kiran sallah na biyu. Mala ya ce haddathana Abdul A'la bin Hammad, ya ba mu labari Abdul A'la bin Hammad, haddathana Hammad an Muhammad ibn Amr, ya ba mu labari Hammad daga Muhammad bin Amr an Abi Salama, shi ma ya karbo daga Abu Salama, an Abi Hurairah qala, daga Abu Hurairah ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, wanzu Allah tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, idza sami'a ahadukumun nida'a, idan ɗayanku ya ji kiran sallah, wal ina'u ala yadihi, alhali kwano yana akan hannunsa, fala yad'ahu, to kada ya aje kwanan, hatta yaqdiya hajatahu minhu, har sai ya biya buƙatarsa daga gare sa. Hadisun hasanun sahih. Wannan hadisin manzo Allah yake cewa idan mutum ya ji kiran sallah yana tsakar buɗa, yana tsakar suhur, ya ji kiran sallah na biyu, in dai har kwanan yana a hannunsa na sahur, to ya yi sauri ya ida sai ya ci gaba da azuminsa. An gane da kyau ko? Wannan hadisi dalili ne akan ka'ida ta malaman fiqh da suke cewa yughtafaru baqa'an ma la yughtafaru ibtida'an. Yughtafaru baqa'an ma la yughtafaru ibtida'an. Ana yahe ma mutum, ana barin mutum ya ci gaba da abun da ya riga ya fara lokaci yayi, amma idan lokaci yayi ba a yahe ma mutum ya fara. Bil misali yattadhi al maqal. Manzo Allah ya ce idza uqimatis salatu fala salata illa al maktuba. Idan aka tayar da sallah ta farilla, to babu wata sallah da ta halatta a yi sai sallar nan ta farilla da aka tada. Ka shigo masallaci ka isko ladan na tayar da sallah, to manzo Allah ya ce baya halatta kai sallar nafila, sai dai kai wannan sallah ta farilla. To amma mutum ne yana cikin sallah ta nafila, yayi raka'a ta farko sai ladan ya fara tada iqama. To shi wannan ya zai? Shi wannan ana ba shi damar ya ida, dan saboda ko da ya fara lokacin tada sallar bai yi ba. Kenan tada sallar ya isko sa ne yana cikin me? Yana cikin yin sallah. An gane da kyau ko? Shine ma'anar yughtafaru baqa'an ma la yughtafaru ibtida'an. To shine in muka zo misali na azumi, ka ɗauko kofi na kogo ka kafa ga baki, kana cikin sha sai aka Allahu akbar as-salatu khairu, sai kai sauri ka ida shanyewa. An gane ko? Sai ka aje kofin. Amma kana ji ana as-salati kuma ka ɗauko kofi ka sha, to a wannan lokacin wannan azumin ka lalata shi, domin ka sha a lokacin da ya haramta ka sha. Wallahu ta'ala a'lam. Sai idan ka lura da alfijirin bai keto ba, in wanda ya san alfijirin ne. An gane ko? Domin ba kowa ya san alfijirin ba. Balle ka ce ladan ya yi saurin kiran sallah, to ya kai ka san ya yi saurin kiran sallah? Wannan shi ne kenan. A taƙaice dai yughtafaru baqa'an ma la yughtafaru ibtida'an. Mala ya ce babu waqti fitri as-sa'imi. Babu mai bayani akan lokacin buɗe bakin mai azumi. Ma'ana wani lokaci ne ya kamata mai azumi ya yi buɗe baki. Mala ya ce haddathana Ahmad ibn Hanbal. Ya ba mu labari Ahmad bin Hanbal, haddathana Waki'un, haddathana Hisham Ha'un tahwilu sanad. Wa haddathana Musaddadun, kuma Musaddad ya ba mu labari. Haddathana Abdullahi bin Dawud an Hisham al-ma'na, ma'ana dukkanin su daga wannan ma'ana. Qala Hisham ibn Urwa, Hisham bin Urwa ya ce an abihi, daga ma'aifinsa, an Asim Ibn Umar an abihi, shi ma daga ma'aifinsa, qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce idza jaa al-laylu min hahuna, idan dare ya zo daga can, wa dhahaba an-naharu min hahuna, kuma ini ya tahi daga can, zada Musaddadun, Musaddad ya ƙara, wa gabati shamsu, kuma rana ta faɗi, faqad aftara as-sa'imu, to haƙiƙa mai azumi yayi buɗe baki. Aftara as-sa'imu, wannan lafazi ne na khabar, amma malamai suke cewa ya'ti bi ma'anar amr. Kenan akwai lokacin da khabar yake zakuwa da ma'ana ta amr. Ma'ana idan rana ta faɗi to mai azumi ya buɗe baki. Kenan ko da ma a ce bai sha ruwa ba to ya buɗe baki. Wasu suna cewa a'a, ai faqad hana waqtul iftar, ma'ana ai lokacin buɗe baki yayi. Abin da yake nuhi, dare ya fuskanto daga can, ana daga gabas, ini ya ba da baya daga nan, kenan daga yamma, tunda ini yamma yake faɗuwa, shi kuma dare sai ya huto daga gabas. Shine abin da yake nuhi. Ma'ana dai idan rana ta faɗi to mai buɗe baki ya yi buɗe baki ko da ma bai sha abin buɗe baki ba. A taƙaice lokacin buɗe baki idan rana ta faɗi. Mala ya ce haddathana Musaddad, haddathana Abdul Wahid, haddathana Sulaiman ash-Shaybani qala sami'tu Abdullah bin Abi Awfa yaqulu, yana cewa sirna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi yake cewa mun yi tahiya tare da ma'aikin Allah, wa huwa sa'imun, alhali yana ɗauke da azumi. Falamma gharabati shamsu, lokacin da rana ta faɗi, qala sai ya ce ya Bilalu, ya kai Bilal, inzil fajdah lana, sabka ka tatso muna nono, shine ijdah lana. Wasu malamai suna fassara ijdah lana ma'ana ka jiƙa muna sawiq, ma'ana ka jiƙa muna gari, duk dai ma'anan su guda, ma'ana sabka dai ka shirya muna abun buɗe baki. Qala ya ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, law amsaita, ai da ka bari hammare ce ya shigo, ma'ana har duhu ya fara shigowa, har haske ya tai. Qala sai manzo Allah ya ce masa inzil fajdah lana, sabka ka tatso muna nono, ka shirya muna abun buɗe baki. Qala ya Rasulullah, ya ce ya ma'aikin Allah, inna alayka naharan, akwai sauran haske na ini fa. Qala inzil fajdah lana, sabka ka tatso muna nono. Fa nazala, sai Bilal ya sabka, fajadaha, sai ya tatso nono, fa shariba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya sha. Thumma qala, sannan sai ce idza ra'aytumun layla qad aqbala, idan kuka ga dare ya fuskanto, min hahuna, daga can, faqad aftara as-sa'imu, to haƙiƙa mai azumi ya buɗe baki. Wa ashara bi usbi'ihi qibala al-mashriqi, sai manzon Allah yayi nuni da ɗan yatsansa a mahutar rana, tunda dare yana hutowa ne daga inda rana take hutowa. An gane da kyau ko? Shi yasa zaka gani a lokacin da rana ta faɗi, yamma zaka ga tana da haske, amma gabas zaka ga tana ɗan duhu. Dan me yasa? Dan saboda hasken daga gabas yake hitowa sai yayi yamma. Ita kuma yamma abin da ta zaganta da haske domin ranar a can ta faɗi. Kenan shi yasa sauran hasken nata za a iya ganin shi. Tunda idan rana ta faɗi, ku gare ku ne ta faɗi, akwai wanda su yanzu ne ta hoto musu. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. A taƙaice abin da wannan hadisi yake nuna muna, faɗuwar rana daban, shigowar dare daban. Buɗe baki ba da dare ake lura ba, da faɗuwar rana ake lura. In dai har rana ta faɗi to lokacin buɗe baki yayi. Kuma rishin yin buɗe baki da rana ta faɗi a bari har dare sai ya shigo koyi ne da 'yan shi'a. An gane da kyau ko?
Da kuma ƴan ƙalaƙato. Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. An gane da kyau ko? Sai alfijir ya bullo za a tsaye da buɗe baki. Sai suka ce ai kuma ba za a ɗauki azumi ba, ba za a aje azumi ba shi kuma sai dare ya mi, sai dare ya shigo. Kenan faɗuwar rana ba shi ba ne shigowar dare. Shi yasa su ba su buɗe baki sai sun yi sallar magariba, sai dab da sallar isha'i sannan suke shan ruwa a lokacin dare ya shigo. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Kenan matuƙar ba ku ganin rana to lokacin buɗe baki yayi. Mala ya ce babu ma yustahabbu min ta'jilil fitri. Babu mai bayani akan abun da ake so na gaugauta buɗe baki. Ma'ana babu mai bayani akan mustahabbi ne, ana son a gaugauta buɗe baki. Mala ya ce haddathana Wahb ibn Baqiyah an Khalid an Muhammadin ya'ni ibn Amr, yana nuhin Muhammad ibn Amr, an Abi Salama an Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Daga Abu Hurairah ya karɓo daga manzon Allah tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare sa, qala ya ce la yazalu ad-dinu zahiran, addini ba zai gushe ba yana maɗaukaki, shine zahiran. An gane da kyau ko? Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kulli. An gane ko? Kenan dan ya ɗaukaka shi shine ma'anar liyuzhirahu. Kenan addini ba zai gushe ba, addinin musulunci ba zai gushe ba, shine maɗaukaki. Ma ajjala nasul fitra, matuƙar mutane suna gaugauta buɗe baki. Li'anna al-yahuda wan nasara, domin Yahudawa da nasaru, yu'akhiruna, suna jinkirta buɗe baki. Wannan hadisin a sai nuna muna illar da tasa ake so mu gaugauta buɗe baki shine me? Dan mu saba ma wa? Dan mu saba ma Yahudawa da nasaru. An gane da kyau ko? Kuma wannan hadisin yana nuna matuƙar musulmai za su yi koyi da Yahuda da nasaru, to koyi da yaushe suna a bayansu. Ɗaukakar musulmai tana a cikin nisantar koyi da Yahudawa da nasaru. Ɗaukakar musulmai tana cikin koyi da sunna da tafarki na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da mun kauce ma haka to mun buɗe ma kanmu ƙofa ta ƙasƙanci. Dama Hausawa ke cewa kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Ma'ana duk wanda ya bar koyi da addini to addinin ya bar shi. Malai ya ce haddathana Musaddadun haddathana Abu Muawiyah an al-A'mash an Umara ibn Umair an Abi Atiyya qala dakhaltu ala Aisha radhiyallahu anha. Na shiga a wajen Aisha Allah ya yarda da ita, ana wa Masruq, ni da Masruq. Masruq yana ɗaya daga cikin sunaye masu ban mamaki a cikin sunayen tabi'ai. Tabi'i ne Masruq, yana ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai. Ana ma cewa yayi zamani da manzon Allah, sai dai kawai bai ga manzon Allah ba ne a lokacin manzon Allah na raye. Shi kuma ba a ce ma mutum sahabi sai in ya haɗu da manzon Allah. Ko da sun yi zamani tare da manzon Allah, matuƙar bai haɗu da manzon Allah ba a ce masa ne, ba a ce masa sahabi. As-sahabi huwa man laqiya an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama mu'minan bihi. Shine wanda ya haɗu da manzon Allah yana mai imani da shi. Ana ce masa Masruq. An gane ko? Me Masruq? Shine swatacce, wanda aka swace. Ana ce mishi haka ne, asalin sunan shi shine me yake da suna Abu Aisha. Wannan ita ce alkunyar da ya sahara da ita, Abu Aisha. Ana ce mishi Masruq ne dan yana lokacin yana yaro an swace sa aka rasa inda yake. To da aka gan shi sai ana ce masa Masruq, Masruq. Kama a ƙasashen Hausa zaka ji wani ana ce mishi Korau, wani ana ce mishi Batau. An gane ko? Wannan akwai wani mai kuɗi da na sani mai suna Batau a garinmu. Batau ake ce mishi. Lokacin yana yaro ya bace sai aka tsaida shi Batau. To shi ma Masruq an sace shi ne sai aka sa mata Swatau. Da wancan Batau shi kuma wannan Satau ko satacce. Kenan ya ce mun shiga, Abu Atiya ya ce mun shiga ni da Masruq a wajen Aisha. Fa kulna sai muka ce ya ummal mu'minina, ya ke uwar mu'minai, rajulani min ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam.
Akwai wasu mutane guda biyu daga cikin sahabban manzon Allah. Ahaduhuma yu'ajjilu al-iftara, ɗaya daga cikin su yana gaugauta buɗe baki, wa yu'ajjilu salata, kuma yu'ajjilu bil ayn ne na aza bil hamza. Idan aka sa bil ayn, at-ta'jil shine at-ta'khir. An gane da ko me yake da suna, kaman al-musabaqa ila shay, kaman kai gaugawa kai abu, shine at-ta'jil. Idan aka sa hamza shi kuma sai zama to didduhu, kishiyarsa, ai ta'khir. Kenan ahaduhuma yu'ajjilu al-iftara, ɗaya daga cikin su yana gaugauta, ba yana jinkirtawa ba, yana gaugauta yin buɗe baki, wa yu'ajjilu salata, kuma yana gaugauta sallah. Da rana ta faɗi sai ya sauri ya buɗe baki, yana buɗe bakin kuma kai tsaye ya sauri ya yi sallah. Wal akharu yu'akhiru al-iftara, shi kuma gudan yana jinkirta sallah, wa yu'akhiru salata, kuma yu'akhiru al-iftara, yana jinkirta buɗe baki, wa yu'akhiru salata, kuma yana jinkirta sallah. Qalat, sai Aisha ta ce musu, ayyuhuma yu'ajjilu al-iftara wa yu'ajjilu salata, waye daga cikin su yake gaugauta buɗe baki kuma yake gaugauta yin sallah? Kunna, muka ce, Abdullahi, shine Abdullahi. Qalat, tace, kadhalika kana yasna'u Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haka manzon Allah ya kasance yana aikatawa. Abinda wannan hadisi yake nuni, tabi'ai guda biyu ne suka zo suka ce ma Aisha, akwai sahabbai guda biyu, guda yana saurin buɗe baki da saurin sallah, guda kuma yana jinkirta buɗe baki kuma yana jinkirta sallah, wanne yake alkhairi? Sai Aisha ta ce wanda yake jinkirta, wanda yake gaugauta buɗe baki kuma ya gaugauta yin sallah ta magariba, shine yake akan tafarki na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ma'ana shine yake yin yanda manzon Allah yake yi. Ashe wannan hadisin abin da yake nunawa, ana son gaugauta buɗe baki kuma ana son gaugauta sallah. Ashe da an sha ruwa ana so a yi sallar magariba, ba a sha ruwa ba kuma a tsaya a ci wanga, a ci wanga, a ci wanga, sannan a kai a yi sallar magariba. Kenan kun ga wannan kuskure ne. Kenan sunna shine da an yi buɗe baki a gaugauta a yi magariba, in so bayan magariba a je a ci abin da ake so a ci. Kun ga wannan sunnar mutane da yawa suna kauce mata. Akwai masallacin da zaka ga an yi kiran sallah, a yi ta ciye-ciye, a yi ta ciye-ciye, kamin a tada sallah sai dare ya fara shigowa ko sai dare ya ma shigo. Wannan kenan saba ma sunna ne, khilaful aula ne ko kuma khilafus sunna. Malai ce babu ma yuftaru alaihi, babu mai bayani akan abun da ake buɗe baki da shi. Haddathana Musaddad, ma'ana me yahi dacewa ai buɗe baki da shi. Haddathana Musaddad wa haddathana Abdul Wahid bin Ziyad an Asim al-Ahwal an Hafsah bint Sirin عن الرباب عن سلمان بن عامر عمها, daga Salman wanda yake dan uwan ma'aifinta ne. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su kara tabbata a gare shi ya ce, idza kana ahadukum sa'iman, idan ɗayan ku ya kasance yana azumi, falyuftir ala tamri, to yayi buɗe baki da dabino. Fa in lam yajid tamra, idan bai samu dabino ba, fa ala ma'i, to yayi da ruwa, fa innal ma'a tahurun, domin su ruwa tsarkakakki ne. Sai dai hadisi ne da'ifi, an gane da kyau ko? Amma duk da da'ifancin sa ana aiki da shi. Al hadithu da'ifun lakin al amal alayhi, hadisin bai inganta ba amma aiki akan sa yake. An gane da kyau ko? In babu dabino, abin da yafi dacewa ka buɗe baki da shi shine me? Shine ruwa. Jayyid. Domin Allah ma ya tsarkake ruwa ko? Ke cewa wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Mun sabkar da daga sama ruwa wanda suke tsarkakakki. Malai ya ce haddathana Ahmad ibn Hanbal. Ahmad bin Hanbal ya ba mu labari. Kenan maimakon ka buɗe baki tree top ko? Ko da yake yanzu an waye an bar shan tree top. Sai aka koma kahi siga. Shi kuma sai kasance bala'in kahi sigan ma ya himi. Ya hi tree top king. Me yasa nace muku kahi siga? Don wannan shi da ake yi na Apollo.
Ko warau ko kuma menene da sauransu, sai kaga an yi su kuma an ka kahi siga an sa. Da kaji an ce kahi siga, ka san kenan bala'i ne a cikinsa. Ɗan abu ɗan ƙarami amma kuma ƙatuwar roba in an tsoma shi wai sai ka ji zaƙi. Kenan dai da ruwa ya yi dacewa mutum ya don su tsarkakakki ne, ba abin da ya canza su. Amma wancan halittar ɗan adam ce, halittar ko ɗan adam ba za ta kasa kasawa daga cutarwa ba. Malai ce haddathana Ahmad ibn Hanbal haddathana Abdul Razzaq haddathana Ja'far ibn Sulaiman haddathana Thabit al-Bunani annahu sami'a Anas ibn Malik yaqul, ya ji Anas ɗan Malik yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su kara tabbata a gare shi ya kasance yuftiru ala rutabatin, yana buɗe baki da rutabat. Rutabat shine at-tamru ghairul jaf, shine dabino wanda yake ba busasshe ba, shine rutab, ɗanyen dabino. Kenan manzo Allah yana buɗe baki da ɗanyen dabino qabla an yusalli, kamin yayi sallah. Fa in lam takun rutabatun, idan dabinon bai kasance ɗanye ba ko kuma bai samu ɗanyen dabino ba, fa'ala tamaratin, to yana yi akan dabino busasshe. Kenan tamar, at-tamr huwa me yake da suna at-tamaru al-jaf, busasshen dabino. Kenan in wannan kalmomin suka zo wuri guda, aka ce at-tamaru, aka ce rutabat, ana nuhin at-tamr busasshe ne, shi kuma rutabat menene? Ɗanye ne, amma dukkanin su menene? Dabino ne. Idan kuma aka kawo at-tamar fakat, to ana nuhin da jaf da ghairul jaf dukkanin su sun shiga a ciki. Ban san ko an gane da kyau ba. Wannan shine kenan. Kenan ya kasance yana buɗe baki da ɗanyen dabino kamin ya yi sallah. Idan bai samu ɗanyen dabino ba sai ya yi da busasshe. Fa in lam takun, idan bai samu busasshen ba, hasa hasawatin min ma'i, sai ya yi kwadawa kwadawa ta ruwa, shine ma'anan hasawat. Kenan sai ya kwada kwadawa ta ruwa. Ma'ana dai wannan hadisi kun ga shi ya inganta, wancan ko bai inganta ba. Kenan kuma kun ga duk ma'anar su guda. Kenan shi yasa wancan da muka gaye shi sai muka ce da'ifi ne, amma ma'anar shi mai kyau ce, ana aiki da ita, don akwai sahihin da yami ya zo yi masa shaida. A taƙaice dai wannan babin yana nuna mana abin da aka yi so a buɗe baki da shi shine dabino. In babu dabino, ruwa. In baka yi da ruwa ba, to abin da ya shahi da duk abin da ba sana'ar ɗan adam ba ce, sana'ar wace? Sana'ar Allah kai tsaye, kaman furwi. Ashe kun ga ruwa ma suna gaban furwi a wajen buɗe baki. Domin abin da ya sa wasu malamai suke ka furwi shine fassarar da suke ma wannan rutabat akan cewa su ne furwi. Fassara ce da aka yi akan kuskure. Rutabat ana nuhin ɗanyen dabino, tamar ana nuhin busasshe a cikin wannan hadisin da suka zo a wuri guda. Malai ya ce babul qawli inda al-iftar, babu mai bayani akan abin da ake faɗa a lokacin buɗe baki, ana addu'ar da ake yi. حدثنا عبد الله بن محمد بن يحيى أبو محمد حدثنا علي بن الحسن أخبرني الحسين بن واقد حدثنا مروان يعني ابن سالم المقفى قال يتي رأيت ابن عمر. المقفى أنا نهي يا بمبنتا ابن سالم، domin ibn Salim suna da yawa. Kenan shine dan ya bambanta mana wani ibn Salim ne sai ce ibn Salim al-Muqaffa, dan ka gane wanne daga ciki. Qala ra'aytu ibn Umara, ya ce na ga Ibn Umar yaqbidu ala lihiyatihi, yana kama yana jimike gemensa, fa yaqta'u ma zada ala al-kaffi, sai ya ƙara akan abin da ya ƙaru, sai ya rage ya katse abin da ya ƙaru akan geme. Kenan haka yake jimke gemensa, abin da ya ƙaru sai ya kille sa. An gane ko? Wa qala, kuma ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya kasance idza aftara, idan ya buɗe baki, qala, yana cewa Dhahaba az-zama'u, kishruwa ta tahi, wa bitallatil uruqu, kuma jijiyoyi sun jiƙe, wa thabata al-ajru, kuma lada ta tabbata insha Allah, in Allah ya so. Wannan ita ce addu'ar da ake bayan an yi me, bayan an buɗe baki. Wannan hadisin da shine wasu malamai suke buga dalili na halaccin gyaran geme. An gane da kyau ko? Wannan shine dalilin su. Ibn Umar yana kama gemensa haka, abin da ya saura nan sai ya kille sa. Gyara ne ko ba gyara ba ne? Idan dan ya tai daidai daidai ko? Wannan shine inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. To amma kuma da yawa daga cikin malamai su ma sun tafi akan cewa gyaran geme baya halatta. Suka ce dan me yasa? Dan manzon Allah ya ce afful luha wa qassu shawarib, ku ƙyale geme, ku bar geme, ku rage me, ku rage gashin baki, gashin baki. Kenan da geme ana rage sa da shi ma an ce mi qassul luha wa qassu shawarib ko? Amma sai ce afful luha, ai ku ƙyale shi. Shi yasa suna ganin da geme zai hito maka akan makogaro, an gane ko, to zaka bar shi haka nan, ba za ka ce baka aske shi ai bai da kyawu. An gane ko? Dan me yasa? Dan manzo Allah ya ce afful luha. To kun gani kowanne da dalilin sa ko? Amma wani dalili yake ƙarfi? Wani dalili yake ƙarfi? Ku bani amsa, ka ku yi son zuciya. A domin wancan aikin wane ne? Sahabi ne ko? Shi kuma wannan maganar wace ce? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? To amma kuma suna cewa ai Ibnu Umar an san a cikin sahabban manzon Allah babu wanda ya kai shi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan haka ne, a cikin sahabbai babu wanda ya kai tsananin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce to Ibnu Umar baban zai wannan ba. To har yanzu kuma ita suka ce ai to inda manzon Allah na yin haka da ba shi kadai za a rawaitowa yana yin haka ba. An gane ko? A taƙaice dai abin da ya yi maka alkhairi ƙyale gemen ka. Ga makogaro ya hito, an gane ko, cikin baki ya hito, ko da yake gemi bai hito a cikin baki ko? Wannan shine kina shi yayi alkhairi. In kuma kaga wani ya gyara ƙyale shi, yana da magabaci akan haka. Wallahu ta'ala a'lam. Malai ce haddathana Musaddadun haddathana Hushaymun. Dan ka irin sha da wata magana wasu ce dan ban da gemen ne, inda ina da shi ai da na ce a gyara. An gane ko? To shi yasa na tsaya tsaka tsakiya. حدثنا مسدد حدثنا هشيم عن حسين عن معاذ بن زهرة، an karɓo daga Mu'az bin Zuhra, annahu balagahu, labari ya riske sa, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah, kana idza aftara, ya kasance idan ya buɗe baki, kala yana cewa Allahumma laka sumtu, ya Allah gare ka na yi azumi, ma'ana dan kai na yi azumi, wa ala rizqika aftartu, da kuma arzikinka na buɗe baki. Da'ifun, sai dai hadisin da'ifi ne. Wannan hadisin Imamu Abu Dawud shi kada ya rawaito sa. Kina addu'ar da ta inganta ita ce wannan: dhahaba az-zama'u wa bitallati al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Malai ce babul fitri qabla ghurubi shams, babu mai bayani akan buɗe baki kamin rana ta hutu, ta faɗi. Ma'ana idan mutum ya buɗe baki kamin rana ta faɗi a cikin kuskure, a tsammaninsa rana ta faɗi, to me ke a kansa? Shine abin da wannan yake nufi. Malai ya ce haddathana Harun ibn Abdullah wa Muhammad ibn al-Ala'i, al-ma'na, ma'ana qala, dukkaninsu sun ce haddathana Abu Usama haddathana Hisham ibn Urwa an Fatimah bint al-Munzir an Asma bint Abi Bakr qalat, daga Asma ‘yar Abubakar ta ce, Aftarna yawman fi Ramadana, mun buɗe baki wata rana a cikin Ramadan, fi ghaimin, dalilin gajimare, ma'ana dalilin giragizai da aka yi suka tare rana, fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzon Allah, thumma tala'at shamsu, sannan sai rana ta bullo. Qala Abu Usama, sai Abu Usama ya ce, qultu li Hishamin, sai na ce ma Hisham, umiru bil qada'i, An umurce su to da su biya wannan ranar da suka sha, da suka yi azumi tsammanin su rana ta huto. Qala, ya ce wa buddun min zalika, ai babu makawa akan haka, sai an umurce su. An gane da kyau ko? Kenan wannan hadisin zahirin maganar Hisham me take nunawa? Idan mutum ya tsammanin rana ta faɗi sai ya buɗe baki, sai an jima kuma ga ranar ta hoto. Abinda shi magana shi take nunawa, sai an yi me? Sai an biya. Domin gashi Asma'a ce take ba da labari cewa lokacin zamanin manzon Allah na raye an yi giragizai, sai suka aje, sai suka buɗe baki, sai gashi kuma rana ta hoto. An gane da kyau ko? To shine. To kun ga ba a ji ƙarin bayanin ba daga bakinta, amma shi wannan Usama ke wanda yake daga cikin tabi'u tabi'in ne, ba ma tabi'i ba ne, shine ya fassara cewa ai sai sun biya wannan azumin. Amma magana mafi inganci ba za su mi ba, ba za su biya wannan azumi ba. Asali malamai sun yi saɓani akan haka, amma magana mafi inganci ba za su biya ba. Domin Allah yake cewa rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Nan annisyan ne ko al-khata? Al-khata kuskure ne ko? Tunda sun aza rana ta faɗi sai suka kar sai suka aje azumi. Kuma har yanzu inna Allah tajawaza an ummati al-khata'a wan nisyana wa mastukrihu alaihi. Allah ya yafe ma al'ummata abin da suka yi na kuskure da mantuwa da abin da aka tilasta su akai. Kenan magana mafi inganci, kana tsammanin rana ta faɗi ba da gangan ba ka yi buɗe baki, to idan ya bayyana gare ka ranar ba ta faɗi ba, kamewa kawai za ka yi. An gane da kyau ko? Wannan shine magana mafi inganci, wallahu ta'ala a'lam. Kenan akwai malaman da suke ganin zaka kame amma kuma sai ka yi me? Sai ka biya azumi. Akwai malaman da suke da wannan ra'ayi. Malai ce babun fil wisali, babin da ya zo game da alwisal. Alwisal huwa tatabbu'u sawm. An gane ko? Shine ka bi azumi, ma'ana lokacin buɗe baki yayi ka ki buɗe baki kuma sai wata rana ka tashi da azumi. Kaman kai kwana 3 baka ci komi ba da niyyar kuma azumi kake, ko kwana 2, duk wannan shi ake cewa alwisal. An gane ko? Hausa suna iya ce masa saje, ko da yake ba saje ba ne kai tsaye, amma ana iya bashi ma'ana ta saje, domin shi ma a cikin shi akwai suhur ko babu? Babu suhur kun babu da baki. Shi ma abin da Hausa suke ce ma saje shine azumin da aka yi ba a yi mi ba, ba a yi sahur ba. Jayyid. Kenan ya ce haddathana Abdullah bin Maslama القعنبي عن مالك عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن الوصال. Manzon Allah yayi hani akan wucewa da azumi akan saje. Qalu, suka ce fa innaka tuwasilu ya rasulullah. To ai kai manzon Allah kana yin saje, kana wucewa da azumi. Qala, ya ce inni lastu ka hay'atikum, ni ba kamar ku ba ne. Inni ut'amu wa usqa, domin ni ana ciyar da ni ana shayar da ni. Mu je gaba sai mu ga me ma'anan wannan. حدثنا قتيبة بن سعيد أن بكر بن مضر حدثهم عن ابن الهادي عن عبد الله بن خباب عن أبي سعيد الخدري أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يا جمن الله ينتشوى لا تواصلوا, kada ku riƙa wucewa da azumi, kada ku riƙa yin saje. Fa ayyukum arada an yuwasila, duk wanda daga cikin ku ya so ya wuce da azumi, falyuwasil, to ya wuce hatta sahari, har zuwa lokacin sahur. Kenan ka ɗauki azumi lokacin buɗe baki ka kisha sai lokacin sahur, sannan ka yi sahur ka ɗauki wani sabon azumi. To duk wanda yake so ya yi haka nan, an bashi, an mishi sauƙin wannan. Qalu, suka ce fa innaka tuwasilu, to ai kai manzo Allah kana yin haka, kana yin saje, kana wucewa da azumi. Qala, ya ce inni lastu ka hay'atikum, ni ba kamar ku ba ne. Inna li mut'iman, domin ni ina da mai ciyar da ni, yut'imuni, da yake ciyar da ni, wa saqiyan, kuma ina da mai shayarwa, yusqini, da yake shayar da ni. Malumai sun yi kai kawo game da me ma'anan faɗin manzo Allah da yake cewa ni ba kamar ku ba ne, domin ni ana ciyar da ni ana shayar da ni. Wasu malamai suka ce ana nuhin al-it'am wal isqa'ul hissi, Ana nufin ciyarwa dai da shayarwa dai wanda muka sani. ‘Yan zahiriya, an gane ko? Sai dai mafi yawan malamai suka ce ana nufin al-it'amu wal, me yake da suna, wal isqa'u al-ma'nawi lal hissi. Ana nufin ciyarwa da shayarwa ta ma'ana ba ta asali ba. Me ma'anan haka? Shine ganawar da manzon Allah yake yi da Allah da mala'ika Jibril da kuma Ubangiji mai tsarki, wannan tana sanya sai ya manta da yunwar da yake shi. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Kenan wahayi da ake ma manzon Allah, to sai yana jin nishaɗi na kamar ya ci ya sha, sai yana jin ƙarhin kamar ya ci ya sha. Don mafi yawanci ko da azumi kake yi, in kana cikin abun da kake so, kake jin daɗinsa, za ka ga ka mamanta da kana da ni, kana da azumi. Misali, 'yan kallon siri, fina-finai, an sa wata film wadda take so, ana ma kiran sallah bata ma damu ta buɗe baki ba, tana ta kallon sirikin, bata damu ba, dan bata matsu ba, dan saboda hankalinta ya ɗauku ga wannan abu. To kawan misalin haka ne. Kenan shine ma'anan ana ciyar da ni, ana shayar da ni da wahayin da yake zo mini. Wannan shine kenan. A taƙaice wannan hadisin yana hani akan alwisal, wucewa da azumi. Ma'ana ka ƙi shan, ka ƙi buɗe baki, ka ƙi sahur, ka tashi kuma da wani sabon azumi. Wannan kuma yana nuna karhanci, makruhi ne, ba haramun ba. Malam ya ce babul ghibati lis-sa'im, babi mai bayani akan gigara ga mai azumi. Me ake ce ma gigara? Abinda ake ce ma gigara shine dhikruka akhaka bima yakrah, ka ambaci dan uwanka da abin da baya so. Kuma gigara ba sai mutum babu yanan ba, ko da yana nan ka riƙa aibanta sa, ka riƙa cin mutuncinsa, to kaman gigararsa kake yi. Domin manzo Allah bai ce ba sai in babu yanan ne. Abin da yasa ake ce mata algiba min algaiba, dan saboda mafi yawanci ana cin mutuncin mutum ne in babu yanan. An gane ko? Shi yasa ake ce mata algiba, dan mafi yawanci ba a aibanta mutum sai me? Sai in babu yana. Amma ko da yana nan ka ci mutuncinsa, shi ma gigara ne. Shi ne za ka ga wai ana cewa mutane, kai ku yanzu gigara kuke, sai kai ni ko gaban shi sai in faɗi wannan, ba gigara ta ba, ko gaban shi tsowa ce. Waye ce in ka faɗi gaban shi ba gigara kai ba? Kenan sai nuna ba su ma gane ma'anan mi ba, ma'anan gigara ba, ko ba ku saba jin haka ba. Wai yana aibanta wani sai a ce kai wani dan babu yanan kake faɗa, ni wallahi ko gaban shi sai in faɗi wannan, ba gigara ba ce, a'a gigara ce ita ma. Wannan shine kenan. A take gigara mummunan laifi ne, na ɗaya daga cikin manyan manyan laifuka. Mu zo a hadisi, malai ce haddasana Ahmad ibn Yunus. Ahmad bin Yunus ya ba mu labari. Haddasana ibn Abi Dhi'b عن المقبري عن أبيه عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من لم يدع قول الزور, duk wanda bai bar maganar ƙarya ba, ita ce ƙaunar zur, ka faɗi abun da baka tabbata ba. Akwai shahadatu zur, shine ka ce ka ga abu alhali baka gansa ba. Kenan shi kuma wannan faɗin abun da yake na ƙarya, wal amala bihi, da kuma aiki da shi, ma'ana da aiki da ƙarya. Duk wanda bai bar wannan ba, falaisa lillahi hajatun, to Allah ba ya da buƙata an yada a ta'amahu, akan ya bar abincinsa, wa sharabahu, da kuma abun shansa. Ma'ana Allah ba ya da bukatan azumin nasa. Qala Ahmadu, Ahmad ya ce fahimtu isnadahu min ibn Abi Dhi'b, na gane isnadin wannan hadisin daga Ibn Abi Dhi'b. An gane ko? Domin hadisi yana da ɓangaruka guda biyu, bari mu ida. Wa afhamani alhaditha, kuma ya ganar da ni wannan hadisin, matanin hadisin, rajulun ila janbihi, wani mutum da yake a kusa da shi, urahu ibn akhihi, ina tsammanin dan dan uwan ma'aifinsa ne. Wannan hadisi sahihi ne. Abinda wannan hadisin yake nufi, da Ahmad ya ce na gane sanadin wannan hadisin daga Ibn Abi Dhi'b, sannan na gane matanin hadisin daga wani mutum da yake kusa da shi.
Hadisi yana da ɓangaruka guda biyu, akwai almatan, akwai al-isnad. An gane ko? Kowanne kuma zaman kanshi yake yi. As-sanad shine ma'anan da muka zano, haddathana Ahmad ibn Yunus, haddathana Ibn Abi Dhi'b, an Muqarri, an kaza qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan abin da muka zano baya shi ake ce ma sanad. An gane ko? Da ƙarshe kuma a ce rawahu kaza, dukkanin shi sanad ne. Amma abin da yake matan shine da aka ce nan qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man lam yada qawla zur wal amala bihi wal jahl ila akhir al hadith. Wannan shi ake cewa matnul hadith, kinan gundarin hadisin, abin da hadisin ya kumsa. To ya ce ya gane sanadin hadisin daga wane, ya gane matanin hadisin daga wane. Wannan shine kenan. Wallahu ta'ala a'lam. Malai ce haddathana Abdullah bin Maslama al-Qa'nabi an Malik an Abi Zinad an al-A'raj an Abi Hurairah anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, daga Abu Hurairah manzon Allah ya ce as-siyamu junnatun, shi azumi junna ne, garkuwa ne, bukliye ne. An gane ko? Shine junna. Idza kana ahadukum sa'iman, idan ɗayan ku ya kasance yana azumi, fala yarfus, to kada yayi arrafath, shine yasassan magana, duk maganar da bata dace ba, zagi ne, gigara ne, cin mutunci ne, dukkanin shi shine fala yarfus, kada yayi maganar da bata dace ba, yasassan magana. Wala yajhal, sannan kuma kada yayi jahilci. Shi arrafath ya shahi magana ne, shi kuma aljahal ya shahi me? Ya shahi aiki ne. Daga cikin aljahal shine faɗa. An gane ko? Daga cikin aljahal shine rawa da zaka yi, kana da azumi kai rawa. An gane ko? Wannan shine kenan. Kenan fala yarfus, kada yi yasassan magana, wala yajhal, kuma kada yi jahilci na aiki. Fa in imru'un qatalahu, idan wani mutum ya nemi faɗa da shi, aw shatamahu, ko kuma ya zage sa, ya nemi su yi zagayyar juna, falyaqul, to ya ce inni sa'imun, inni sa'im, ni azumi nake, ni azumi nake. Wannan hadisin a taƙaice abin da yake nuna muna, ashe azumi yana da ɓangaroka guda biyu: al-imsaku anil mufattirat al-ma'nawiyya wal imsaku anil mufattirat al-hissiyya. Ka kame daga abubuwan da ke lalata azumi irin su ci da sha da jima'i da sauransu. Ka kame daga abubuwan da ke lalata ladar azumi, sabon Allah kenan. Daga cikinsu kuma shine me? Shine gigara. An gane ko? Abin da yasa aka ce gigara don ita ce laihin da ya komi sauƙi, ko ba haka ba? Swata sai an sha wuya kamin a yi swata, ko? Ko ba haka ba? Cin hanci sai an sha wuya kamin a yi cin hanci, tunda sai ka ba da kuɗi. Amma cin mutunci fa kowa ya iya shi ko? Wannan shine kenan. Alala yajhalanna ahadun alaina fa najhalu fawqa jahlil jahilina. Kowa ya iya zagi sai dai ya kame bakinsa ko? Akwai wani karin magana da nake so in kawo ya shige mini. Kowa ka gani da tabarmarsa sai dai ya rasa inda zai shehida ta. Wannan karin magana ba kowa zai gane ma'anar shi ba. Kowa ka gani da tabarmarsa amma sai dai ya rasa inda zai shehida sa. Ma'ana kowa ka ga ya iya cin mutunci sai dai ya rasa wa zai ci ma mutunci. Kowa ka gani ya iya zagin sai dai me? Sai dai in ya rasa wanda zai zagin ko kuma in yana tsoron Allah ya bar zagin. Wannan shine kenan. Babu laihin da Allah madaukakin sarki siffanta da cin nama na mutum kawan me? Kaman gigara. An gane ko? Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maita fakarihtumu. Shine al-Imam Shafi'i yake cewa wa laysa adh-dhi'bu ya'kulu lahma dhi'bin wa ya'kulu ba'duna ba'dun iyana. Kura ma bata cin ƴar uwarta, na bata cin nama ƴar uwarta kura, amma mu kuma kiri da muzu muna cin nama ƴar uwarmu. Allah ka ba mu ikon karewa. Kowanne lokaci gigara laihi ne, amma lokacin da kake azumi laihin ya yi girmama. Babu siwaki, babu mai bayani akan asiwaku lissa'im. Azumi, me yake da suna yin asuwaki ga mai azumi. Ma'ana babu mai nuna cewa mustahabbi ne, ana son lokacin da mutum yake azumi ya riƙa lazimtar goge bakinsa, yin asuwaki. حدثنا محمد بن الصباح حدثنا شريك حاء التحويل وحدثنا مسدد حدثنا يحيى عن سفيان عن عاصم بن عبيد الله عن عبد الله بن عامر بن ربيعة عن أبيه قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ناغا manzon Allah yastaku yana goge bakinsa wa huwa sa'imun alhali yana da azumi. Zada musaddadun, Musaddad ya ƙara ma la a'uddu, na gan shi yana goge baki adadin abun da ban iya ƙilge sa, wala uhsi kuma bana iya ƙididdige sa. Da'ifun, sai dai hadisi ne da'ifi. Alhadisu da'ifun lakin al'amal alai, hadisin bai inganta ba amma haka ne sunna ce ta mai azumi ya riƙa goge bakinsa. An gane da kyau ko? Domin baki daga cikin abin da ke sa ya wari shine in ba a cin wani abu da shi. To lokacin da kake azumi baka cin komi, to wannan kin zai iya sa ka yi warin baki. Duk da warin bakin a wajen Allah ba abu ne na kyama ba, domin manzon Allah ya ce la khalufi fami sa'imi atyabu inda Allah min tibil misk am min al misk. Warin bakin mai azumi ya yi kamshi a wajen Allah fiye da turaren almiski, turare mafi kamshi a aljanna. Wannan a wajen Allah ke. To haƙƙi kala biyu ne. Akwai haƙƙin da yake tsakaninka da Allah, akwai haƙƙin da yake tsakaninka da me? Da mutane. To na Allah shi ya yahe dan ya ce ma ƙamshin shi yake shi. To amma su kun mutane fa, in ka buɗe baki wari ya bugo, su ƙamshin almiski za su ji? A? Mi za su ji? Wari za su ji, cutuwa za su ji ko? Yawwa. To yanzu dan mutane sai ka riƙa goge bakinka. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Kenan haƙƙin Allah shi wannan na Allah, na mutane shi ma yana da. Kuma huququllahi mabniyatun 'ala al-musamaha wa huququl ibadi mabniyatun 'ala al-mushaha. An gane ko? Wannan shine kenan. A taƙaice mai azumi ana son ya riƙa goge bakinsa. Babu as-sa'imi yasubbu alaihi al-ma'a min al-'atash. Babu mai bayani game da mai azumin da zai riƙa zuba ma kansa ruwa dan saboda tsananin kishirwa. An gane ko? Ya ɗauki ruwa yana zuba ma kansa. Wa yubaligh fil istinshaqi, kuma ya kai makura wajen shaƙa ma hanci. Ma'ana babin yana bayani ne wai shin har ya halatta mai azumi ya riƙa zuba ma kansa ruwa ko kuma ya riƙa wuce gona da iri wajen shaƙa. An gane ko? Shaƙa ruwa wajen arwalla. Malai ce haddathana Abdullahi bin Maslamah al-Qa'nabi an Malik an Sumayy maula Abi Bakr ibn Abd الرحمن an Abi Bakr ibn Abd الرحمن an ba'd ashabin nabiy sallallahu alaihi wasallam, daga wani sashe daga cikin sahabban ma'aikin Allah. Qala ya ce ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ga ma'aikin Allah amaran nasa fi safarihi, ya umurci mutane a balaguransa amal fathi, a shekarar da aka buɗe Makka, bil fitri, akan su ashe azumi. Qala wa qala ya ce taqawwaw li aduwikum, don ku yi ƙarhi domin maƙiyanku, ma'ana don ku ji ƙarhin yaƙi na maƙiyanku, ku aje azumi don ku ji ƙarhin yaƙin maƙiyanku. Wa sama rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma manzon Allah yayi azumi. An gane da kyau ko? Ma'ana shi manzon Allah ya ce su aje azumi, amma shi bai mi ba, amma shi bai aje ba. Dan shi ko bai aje azumi ba yana da me? Yana da ƙarhi. Qala Abu Bakr, Abu Bakar ya ce qala alladhi haddathani, wanda ya bani labarin wannan hadisin ya ce mini laqad ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa na ga manzon Allah bil arji, a arj sunan wuri ne, yasubbu ala ra'sihi al-ma'a, yana zuba ruwa akan kansa, wa huwa sa'imun, yana da azumi, min al-atashi, dan saboda tsananin kishirwa, aw min al-harri, ko kuma dan saboda tsananin zahi. An gane da kyau ko? Ashe ina mata masu zuba ma kansu ruwa, domin mata na ga suna yawan yin wannan. Maza ba suna yi ko? To kaji.
To albishirinku, kuna da dalili, an gane da kyau ko? Kuna da salaf, kuna da magabaci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yayi wannan. Amma sai dai in aka gaya muku lokacin da manzon Allah yayi wannan sai kun raina kanku. An gane ko? Dan manzon Allah yayi wannan ne suna a cikin balaguro a lokacin Fathu Makka, balaguro zuwa yaƙi, kuma bai ba a cikin motoci ko bisa ake balaguron ba, a ƙasa a bisa kan dawakai. An gane da kyau ko? Za a iya cewa ma kusan ƙasa, tunda yaƙin da aka je duk wanda yake kan abun hawa sai yana da aboki. In wanga ya sabka wanga ya hau, in wanga ya sabka wanga suna munawa ba. To har manzo Allah ma haka yake. To kun ga da azumi suke wannan balaguran, kuma a ƙasar ina? A ƙasar Madina, wadda ta shahara da tsananin me? Da tsananin zahi. Duk zahin Nijar ba ta kai zahin Makka da Madina ba. Wannan shine kenan. To kenan ga za a ta yaƙi a cikin balaguro, ga tsananin zahi, kuma ga me? Ga azumi. To har manzo Allah ya kai na zuba ma kansa ruwa. Duk da yanda take dai in kun yi ba ku yi laifi ba. An gane ko? Ga manzo Allah ya yi. Amma za a ce sunna ne? Ba za a ce sunna ba ne. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Kamar misalin hutsari, za ka ce hutsari sunna ne? A ba ka ce hutsari sunna ne. Da abin da ya kama da haka. Kenan larura ce ta kama manzon Allah ya haka. A taƙaice wannan hadisin dalili ne akan ka'idar da malamai suke cewa idza ta'aradat maslahatun wa mafsada rujjiha al-aghlabu minhuma. Idza ta'aradat maslahatun wa mafsada rujjiha al-aghlabu minhuma. Idan banna da maslaha suka haɗu, dole sai an yi guda, to za a rinjayar wadda ta yi. An gane ko? Ko ku tai da azumi ku je yaƙi a ci ku, ko ku aje azumi ku ci yaƙi. An gane ko? Wannan shine kenan. Kenan sai a duba mi? Sai a duba wacce ta yi. Kenan sai a yi mafsada kin. A aje azumin dan aje a kare wancan me? A kare wancan ɓanna. Domin shi azumin ana da damar daga baya a mi? A ramka shi. Kuma har yanzu a cikin me suke? A cikin balaguro. Allah kuma yake cewa wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun ayyamin ukhra. Wannan shine kenan. A taƙaice wannan hadisin ya zo a cikin tarihin al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, wanda yana ɗaya daga cikin malumai kuma mujahidai kuma rundunoni sojoji, yana ɗaya daga cikin sozawa na musulunci a wancan lokacin. Lokacin da daular Tatar kahurai suka kawo ma ƙasar Baghdad hari, an gane da kyau ko? Ƙasar Syria. A lokacin azumi sai ga Ibn Taymiyyah ya huto yana, ya ku jama'a, ko aje azumi dan ku je ku tinkari makiya, ko aje azumi. Sai wasu suka ce, kai, ya zaka ba mu fatawa mu aje azumi alhali kun ba cikin balaguro muke ba? Allah ya ce sai kana balaguro ko baka da lahiya, lahiyar mu kun ba cikin balaguro muke, kuma kawai kace mu aje azumi. An gane ko? Ashe shi ya san abin da musulmi ba sani ba, domin shi alimun ne rabbani kuma faqihi usuli wanda yake ya san maqasid shari'a. To kenan kuma ga dalili, manzo Allah ya ce ku aje azumin ku dan saboda ku samu ƙarhi na tinkarar makiya. Hadisi na ƙarshe malai ce haddathana Qutaybah ibn Sa'id haddathani Yahya bin Sulaym an Isma'il ibn Kathir an Asim ibn Laqit ibn Sabirah an abihi لقيط بن صبرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بالغ في الاستنشاق, ككي مقرة أوجم شاق مهنشي روا إن كان أرولا هو وانكا, إلا أن تكون صائما, sai in kana ɗauke da azumi, sai in kana mai azumi. A taƙaice wannan hadisin abin da yake nunawa, in mutum na da azumi makruhi ne ya shaƙa ruwa sosai ga hancinsa, don saboda jiki yana da wurare da ake ce ma almanafi al-mu'tada da almanafi ghayr mu'tada, wuraren shiga wanda aka saba da wuraren shiga wanda ba a saba ba. Wa zai gaya mini almanafi al-mu'tada? Ha? Alhalq ko? To, makoshi.
Na gaba fa? To, alkhayshum, hanci. Na gaba fa? A? Kunne ko? To, da mi kuma? A? Ban ji ba? Idanu? A. Ka taɓa jin mutum ya sa ruwa cikin idanu kuma ya ji su a makoshin shi? Su wannan in kasa za ka ji za su shiga a cikin me? Kamar za su wuce kai tsaye. A idanu ba su ciki. Da an ce ai wajen wanke idanu a yi me? Kada a murza sosai ko? Dan kan ruwa su shiga. A? Allura? A. Abin da ake ni akwai wanda aka saba, wanda al'adance in aka sa abu suna shiga a cikin jiki ta hanyar su. Jayyid. Shine lokacin ba ku sanya ake ma yara ba in suna zawo. A? Matsi ko? Ba ana musu matsi ba? Ai in aka tusa shi ina yake shiga? Cikin ciki yake shiga. An gane ko? Hatta magani ma akwai maganin da ba ta baki ake san shi ba. Ta ƙasa ake shan shi. An gane ko? To wannan shine kenan. To akwai ƙa'ida da nake so in baku wanda za ta walwale muku mas'ala ta allura da serum. An gane ko? Da wani maganuka da za a yi maka lokacin da kake ɗauke da azumi. A lokaci yayi, za mu bar wannan ka'idar sai gobe, sai mu kawo ka'idar. In ka fahimci wannan ka'idar, to za ka san wace allura ce take walwale azumi, wani serum ne yake walwale azumi. Ba kowane irin serum ke walwalewa ba, akwai wanda yake walwale, akwai wanda bai walwalewa. Haka kuma wasu abubuwa da suke shiga ta jikinmu, duka wannan a ƙarshen wannan ka'idar za mu san wannan in Allah ya so. Nan za mu dakata kenan insha Allah. A taƙaice, za mu ci gaba da karatu a azumi insha Allah, amma gobe ba za mu fara ba, sai banda gobe sai mu fara, kowace bayan sallar azahar. Alhaji, nawa ake sallar azahar? 1:20. Yawa kenan da an ƙare sallar azahar za mu ɗora karatu insha Allahu. Za mu yi amfani da wannan damar mu yi karatu mai yawa a cikin wannan watan don saboda mu yi nisa a cikin littafin insha Allah. Kenan gobe babu, sai zuwa banda gobe sai mu ci gaba in Allah ya so. Na'am? Na dare? Eh, daddare tafsiri za a yi, kamar yadda aka yi sanarwa bayan sallar Juma'a. Daddare tafsiri bayan sallar Isha'i, da rana kuma karatun wannan littafin insha Allah. Kullum kullum. An gane ko? Insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.